Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 23. Muna zaune ga baki ɗaya ana hira, waya ta ce ta ringin. Duba ne ina mamakin waye zai kira ni kusan ƙarfe 11. Ganin ya Hausa da sa gaba na wani irin buga da ƙarfi, miƙewa ne na fita. Kusa da kicin ɗinmu na je na zauna sai da ta kusa katsewa sannan na ɗauka. Ban yi magana ba, shi ma bai yi magana ba, sai sauraron numfashinta kawai yake. Tunda aka ɗaura mishi auren na ya kasa gane kanshi. Haka kurin zai dinga jin haushin Dijan. So da yawa yana ƙoƙarin kiranta amma sai ya kasa. Ko kuma ya rasa mema idan ya ɗauki wayar mema zai yi. Yana dai kallo ana shiga da kaya faɗin da ke kallon na Saudat. Saboda yanayin tsarin gidan aka shigo daga wajen falon mai ɗauke da set ɗin kujeru har biyu, sai dining mai kujeru shida da kicin. A falon kuma ƙofofi biyu ne, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Manya ta hagun ita Saudat ta ɗauka, ta ɓangaren daman kuma ita ce Dija za ta ɗauka. Kana shiga ƙofar falon ne babba har da dining shi ma mai huɗu da kicin babba, da akwai banɗakin a falon. Sai ɗakuna guda uku kowanne da banɗaki. Mahaifin shi ya yi ƙoƙari sosai don kayan da ya zuba mata ko ƙanwar Elhaj ɗin sai haka. Ta babban falon kuma akwai korido, in ka shigo nan za ka ga gabaki ɗaya abin da ke wajen. Jin ya yi shiru ya ƙi magana ya sa ni turo baki ne sallama. Ajiyar zuciya ya sauke yana amsa min ya ce amaryata. Cike da tsiwa na ce kar ka sake ce mu amaryar ka ya ustaz. Aka aura maka ni duk borin da na dinga ya kana hakura, amma ko ka kira ni ka jiya nake ko? Murmushi yayi yana shafa gashin sai ce ya haƙuri ta kula ɗina. Ba laifi na ba ne, in zan kira ki ne kawai sai na ji raina ya ɓaci. Jikina ne ya sanyi tunowa da na shi fa aljanu sun baibaye shi. A hankali na ce Allah ya tsare. A saman labbansa ya amsa da amin. Jibi muna tare ko watakila ma hakin daɗe a gidana, chocolate ɗita. Ba tare da na fahimci abin da yake cewa ba na ce na raba ka da cewa wannan chocolate ɗin. Ka ƙi ka faɗa, in ni na fahimci ka ƙi ka daina faɗa. In ni na fahimce ka wani ba zai faɗa ba zai fahimta ba. Murmushi ya ce to na ji ya kike, goben zan zo na ganki. Da sauri na ce ina, ai ka makaroni yanzu gani na sai an cike fom. Dan haka ka canza magana yaro. Dariya ya cike da nishaɗi ya ce ni ne yaron DJ. Ɗaga kai ne ina tabbatar mai. Na ce imana, ai gaskiya na faɗa maka. Rage murya ya ce kin san me ake ba wa yara kuwa? Kai tsaye cike da wuta na ce nono ake ba su mana. Lumshe idon sai ya ce ni ma tun da yaro ne kenan za a bani. Da sauri na cire wayar daga kunne na ce a'udhu billahi. Kashe wayar kawai ne jikina har rawa ke girgiza kai ne na ce wannan da ya gaskiya ba ya ustaz ba ne, aljanin ne a kusa. Ɗaki na shiga na kwanta a gefen na sai juye-juye nake. In na ta gaji da jin yadda nake motsi ta ce lafiya wai DJ me hakan? Ƙasa da murya ne na ce ina cikin tashin hankali. Tsaki na ta ce lafiya me kuma ya faru? Ajiyar zuciya na sauke kamar zan yi kuka na ce ya ustaz ne ce wai na bashi. Wai shi ma za mu bashi nono ya sha? Na shiga uku ni inna. Zarar da waje inna ce ta ce ke DJ me kuma haka? Haka ya ce miki? Ɗaga kai ne ina kwaɓe fuska. Murmushi inna ce ta ce to ke me kika ce mushi? Turo baki ne na ce kashe wayan ne. To ai daga ji na san ba shi ba ne, aljanin shi ne ko inna? Daga kai inna ce tana murmushi ta ce gaskiya ba shi ba ne, aljanin shi ne kawai. Amma kake faɗa kuwa wannan magana ko Isra. Ɗaga mata kai ne ina jin nutsuwar zuciya. Ko ba komai inna ma ta ce min ba ya ustaz ba ne. Ai da shi ne na lalace zan auri ɗan iska. Sauran da take laɓe tana sauraron wayar da Alhaji yake da amaryar tasa a zuciya ta koma fat ɗinta. Lalle ta sake sabon aiki a kansu kuwa. Wato shi ta janye hankalinsa da kan shegiya amaryarsa amma har ya koma gare ta. Suna wani waya. Har da gaya mata zancen banza. Tsaki dai tana murmushi don ita kaɗai ta san abin da za ta yi musu.
Washe gari kuwa da wuri ni da Yusra muka tafi gidan mai lallan da za ta yi mana. Ni aka fara yi waje, ana gama ma aka yi Yusra. Awa 3 sai sannan muka cire. Sai kallon hannuna muke da kafafuwana don ba ƙaramin kyau yi min ba. Ita kanta mai lallan sai yabawa take. Baki aka zana mana, shi ma sai da muka bari ya bushe sannan muka wanke. Murmushi kawai nake ina jin daɗi. Dama mun biya ta kuɗinta. Lokacin da muka koma gida, tuni gidan ya cika, sai shiga da fita ake ana ɗora abincin yini. A garejin wani ɗan layin mu za a yi, shi ne ce zai kira mana decoration ya ɗauko DJ don muna mutunci da shi. Ɗakin na fura na shiga, wacce zan iya ƙirga so nawa na shiga ɗakinta. Amma tun da aka ɗaura auren ta ga cewa mai hali ne sosai, shikenan ta fara yi wa mama biyayya. Umma ma ta sauko, amma ba kamar inna fura ba wacce komai na bikin sai ta sa hannu. Tun da satin bikin ya matso, dama ta ce na zo ɗakin ta ni da ƙawaye na mu zauna. Yanzu ma a cikin ɗakin muke ya zaune, na yi shiru ina tunanin gobe iwar haka fa, yanzu wai an kusa kai ni gidana. Duk bakin tsiwa ta yi gashi yadda ƙawaye na kowa zo sai ya ce inda na shiga zan samo musu bebi. Isra da ke lura da ni ce ta taɓo ne, murmushin yaƙe ne mata ina gyara zamana. Na ce lafiya? Cike da tsokana ta ce so nake na ce miki zo mu tafi gidan makeup ɗin. Amma na ga da alama kin yi nisa gurin tunanin angon naki ko? Baki kawai na ina miƙewa na ce ni ba na ciki da duk wani iskancin kisira. Dariya ƙawayenmu da ke ɗakin suka saki suna mun tsiya. Makeup ɗin muka je, ba mu daɗe ba aka gama mana. Ba ƙaramin kyau ne ba cikin dark blue ɗin material ɗin da aka yi min gown mai kyau wacce ta bi lafiyar jikina. Sai mayafi mai kamar yadda aka yafa min. Tun daga kaina an mun ɗauri mai kyau. Sai da muka gama ɗaukar hotunan mu sannan muka fito. Sauran yi su daga kai mu inda ake yi nan. Baki Alhaji a kubule ce na ce maka ba zan je ba ko Salim haba. Ƙara kankanci ido Salim ya cikin salon yaudara ya ce ka yi haƙuri mana. Ya kamata a ce tunda aka ɗaura aure ango bai je ba dan Allah. Kamata ya yau ka je ko liki kai mata. Tabe baki ya zauna akan kujera, hannun shi riƙe da kwaf yana shan kofi. Har cikin ransa yana son ya ji, amma haka kurin yake jin ba zai iya zuwa ba ko da yanda Salim ya dage. Baya son ya kallon mishi mata. Salim da yake kallon Elhaj kuwa ji yake kamar ya je ya shaƙe shi dan haushi. Shi ba komai ne yasa shi lalle sai sun je ba, sai dan yana son ya ga Dijan ko zai samu nutsuwar zuciya. Wayar Elhaj ɗin da ke center table ce ta fara ringing, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka ganin sunan mamma. A nutse ya ɗauka ya gaishe ta. Daga gurin mamma cikin nuna kula ta ce son ka shirya yanzu za mu biyo mu je. Ka san yau amarya suke ne kuma ya kamata mu je, ko ba haka ba? Tun da auren ya zo ba shiri, bai kamata ko mu nuna amarya ba ta da daraja ba. Kamar zai kuka ya ce mamma dole sai na je to ni? Yi mana son ka shirya kawai yanzu, ni ma shiryawa nake, zan biya na taho da Hajiya Batula. Sai mu wuce ko? A daƙile ya ce to, yana kashe wayar. Kallon Salim da ya zuba mishi ido yana kallon sararar sai yana mika ya ce je ka shirya yanzu za mu tafi. Da sauri Salim ya miƙe yana murmushi ya ce bari na sauri to mu je. Zan faɗa momin Jiniyo ta shirya ita ma. Fitowa ya daga guest falo ɗin ya nufi cikin gidan, a zaune ya samu Saudat tana chatting. Zama a gefen ta na sai ce fita zan yi diya. Ba tare ta ɗago ta kalle shi ba ta ce ina za ka je da wannan rana? Murmushi yana shafa kanta da ke buɗe ya sha kitson attachment. Ya ce gurin ƙanwarki zan je, suna yi za mu tafi da su mamma. Ko za ki je? Jiya ta ta kalle shi na sakan kafin ta yi murmushi tana miƙewa. Ta ce wa ba inda zanen an kawo min ita ai za mu haɗu. To mu je na ɗauko maka kayan da na san za ka burge ta. Wani kallo na ƙasan ido yake mata yana jin yadda santa yake kwarara a cikin zuciyarsa. Hannu ya sa ya rubuta cike da natsuwa ce ina ƙaunar ki matata. Murmushi ta yi, farin ciki na mamaye da ce tashi mu je dai. Kallon ta yake ji yake kamar kai ya tashi ya je. Duk lokacin da ya haɗa jikinsa da ita sai ya ji salama. Dole ya tashi suka nufi sama, ita ta fito mai da light blue ɗin shadda ɗinkin babbar riga. Ta taya shi sawa bayan ya yi wanka. Shi dai da ido kawai yake binta don fa yadda take shirya shi ɗin nan. Da ba Dan fa yanda take shirya shi ɗin nan ya san kawai tana daurewa ne. Har ƙasa ta rako shi gurin mota ta buɗe mishi. Ya shiga, Salim na ɓangaren tuƙi. Ɗaga mishi hannu ta har suka fita daga gidan. Wani murmushi ce ta ce, yanzu aka fara, ba dai ni kai kishiya ba. Mota uku suka zuwa gurin yinin. Lokacin da suka je, mata sun fara shiga ciki. Na aka sanar da zuwan ango. Ina tsakiyar fili ina tikar rawa. Har ƙasa nake kaiwa ina juyawa. Don fa na iya rawa sosai. Kawai dai ba na yi ne don mama bata yarda ba. Dana aka yi aka zaunar da ni akan kujera. An ta Hafsa ta dawo na ɗin ta lullaɓe min fuska. Lokacin da ango suka shigo, kaina yana ƙasa, ban ɗago ba, amma ina jin yadda gabana yake faɗuwa. Ba zama ne ya kashi ba, don haka a kusa da kujerar ta ya ja ya tsaya. Mamma ce ta ɗan durƙuso ta buɗe net ɗin, wani irin buga gaban ta ganin matar ɗan nata. Amma don tabbatarwa sai ta ce, Khadija. Ɗagowa ne muka haɗa ido da ita, wani irin ɓacin rai ne lulluɓe ta har ya bayyana a fuskarta. Amma kuma cikin sakan biyu ta samu mafitar da ta mugun faranta mata. Tuni fuskarta ta washe da wani farin ciki, buɗe net ɗin ta tana karɓar turaren da ke hannun Hajiya Batula. Fesa mata ne na aka hau buɗa. 50,000 ta baya sira kuɗin buɗar kai, ta riƙo hannuna muka fito zuwa filin. Ni da duk jikina a takure yake ganin yadda take mammatsa min hannu tana murmushi. Hotuna aka yi mana yana gefe na, ban ɗago na kalle shi ba. Shi duk da bai bari an fuskanci kallon ta yake ba, amma idonsa yana kanta. Mamaki yake, dama haka yarinyar nan take, dan ta ƙara mishi girma. Salim kam gabaki ɗaya ruɗewa ya, idansa sai yawo yake akan DJ. Ba su daɗe ba suka tafi bayan Salim ya ba Yusra da yake gani a kusa da ni 100,000 kuɗin liƙi. Ban dago ba sai da suka kusa fita. Wani irin buga ƙirji na ganin fuskar mage baki kirin a jikin ya Ustaz da take gefen Salim. Ayatul kursiyu na karanta. Na ƙara karanta, jikina yana rawa, wani irin dariya fuskar magen take mun mai muni kafin ta haɗe rai ta juya. Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mun, ba abin da nake cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka aka tashi daga gurin yini. Ni dai banda kuka ba abin da nake. Ranar da ƙyar na iya bacci don tashin hankali, wani irin zama zami ni da ya Ustaz. Yanzu gashi na fara ganin sa haka da fuskar mage. Gashi ni a rayuwata ba abin da nake jin tsoro irin mage. Duk da ina dauriya, ba wanda ya san ina jin tsoron ta sai mama. Washe gari tun da gari ya waye nake kuka. Mama kan ta daure sosai bata kuka ba. Ko abinci na kici, kuka kawai nake. Tun da safe na fura ta raka ni wajen babu ya min faɗa, shi ma har da hawayensa yana min nasiha. Ana sallar magariba an tafi ta jani ban ɗaki da kanta, wanka ta sa ni ne da ruwan ɗumi wanda aka sa mishi turare. Shirya na ta cikin riga da siket na atamfa, sai ta naɗa min lafaya. Na yi kyau sosai, fuska ta ta yi fito tas. Turare aka fesa min, an tafi targona har gaban mama tana ajiye, na fashe da kuka ina riƙe kafafuwanta. Nasiha ce mun sosai, muryarta tana ruwa don ba ta so ce kuka a gabana. Ɗan nan ta Hafsa ta yi za mu fita don tuni motocin ɗaukan amarya sun yi layi har kusan su 10. Fita da ni aka ina kuka sosai ina kiran sunan mama, wacce muna fita daga ɗakin hawaye balle mata. A cikin motar ma kuka nake kawai, kaina yana jikin inna da ta rungume ni. Tunda muka shiga gidan gabaki ɗaya gabana yake faɗuwa. Jin yanda inna da Anta Hafsa suke yaba gidan. Duk wanda suka yi muka fito, hannaye na cikin na inna da Anta Hafsa. Cikin falon gidan aka mana jagora muka shiga, tunda na sa kafa ta a ciki gabana yake faɗuwa. Addu'a kawai nake. Cikin falon muka shiga wanda yake tashin kamshi. Sara da ke zaune ita da 'yan uwanta da ƙawayenta miƙewa ta yi. Tana cikin shiga ta alfarma sai murmushi take. Tana doso mu abun wuyan ta fara wani irin jan haske yana ƙoƙarin fitowa daga cikin rigarta. Wani irin buga kirjinta tana ɗago kanta tana bin mutanen da suka shigo da kallo. Ita ba za ta ce ga yarinyar ba don mutane da yawa ne, amma da dukkan alamu tana cikin mutanen da suka shigo yanzu. Kamar an ce na ɗago kaina, ido na ya faɗa kan abun wuyar mata da take towa gurinmu. Zubawa abin ido ne, na ga yadda yake jan haske ina ita kuma tana ƙoƙarin maida shi.
Babban tashin hankalinta shine la'ananniya ce mata lokacin da ta ji da yarinyar da za ta zama barazana ga cikar burinta, abun wuyanta zai haske. Daga nan ba zai sake yi ba. To ita yanzu da abin ya haske kuma ga mutane da yawa, ta ina za ta fara tunanin kowa ce yarinyar? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.